To fa an gano da cewa akwai makarkashiya a cikin national anthem ɗin da aka kuma har yanzu sai kuce yana can ya balle a Najeriya. Wanda ba su sani ba, ɗazu ɗazun nan Baba Bola Ahmed Tinubu ya signing ɗin sabuwar dokar da ce a daina amfani da national anthem, a koma amfani da na tsofaffi na iyaye da kakanni. A yanda Baba Bola ci da shi da lawmaker suka ce fa tsohon national anthem ɗin ya fi dacewa da halin da Najeriya take a halin yanzu. Idan ba ku manta ba, an ce wannan dokar ta national anthem tana ɗaya cikin dokokin da aka yi saurin aiwatar da su a Najeriya. To dan taƙaice mu dogon labari koma gajere, wasu sun gane cewa Baba Bola Tinubu ya canza wannan national anthem ɗin ne fa saboda biyan buƙatar kanshi da kanshi. Domin ko wannan shine interview da ya a 2022, an da ya ce idan ya samu dama ko a lokacin ma zai dawo da shi. Bara ku ji.
In fact, if I have my way, I will bring back our old first national anthem. That describes us much, much better. I don't know why we change it.
Yan ya ce bai san me yasa Obasanjo ya canja wannan national anthem din ba, domin tsohon fa ya fi alaka da halai da Najeriya take a halin yanzu har da din ma. Sannan su kansu a National Assembly fa cewa suke mun gode Baba Bola Tinubu da ka dawo mana da tsohon national anthem din da muka sani tun muna yara. Bara ku ji.
I want to thank you for bringing back our national anthem, the one that we grew up with.
Har yanzu suna cewa wannan cin akwai zan zuciya a cikin shi, wasu suna cewa fa ana fama da yunwa a Najeriya, ana faman canja wani national anthem da wurwuri. Wasu ka cewa suka yi daman tsohon ma ba su iya wa farantana ma a so ga maganar sabon. Amma ba abin tambaya nan, shin a tsakanin Arise Come Patrol wanda muka taso muna yi da kuma wannan da aka sako din wani a Nigeria We Healthy, wani kuke gani ya fi daɗi? Ma da ya kuma shin alasa ba dace.